To, magana ta gaskiya, yadda na faɗa, ina nan akan ƙadamina. In dai Annabi ya dame mu, ya kamata fa a sani case ɗin maganganun nan da ake son a yi wannan dabaru a rufe kashi a citu, ba fa case ne daga kaina ya faru ba. A duniya fa ake ciki, girma yake, ridda ce take ta faruwa fa yanzu. Duk maganganun nan suna nan clip clip ina da shi, da ake ta challenge na ma'aiki ta kai ga musulmi na fita. A fa kalla haƙiƙa al'amarin nan da yake faruwa. Yan ɗauka ake kamar rigima ce tsakanin ni da waɗannan bayan Allah. Magana rigima ce tsakanin musulunci da sifa amma da manzon Allah da ƙalubalen da yake cikin littafin hadisi. Yau jawaban nan, in tsakani da Allah so ake yi in ba da amsa, ga littafan nan na to da su, littafi kusan 500, minti 10, minti 10 ya zan iya magana? Kawai kukunta ni, na yi laifi, wallahi na yi laifi. Amma in dai so ake in warware a ɗan matsala ɗaya ɗaya a tauna, wallahi tallahi billahi, duk kalmomin nan da suke faɗa kawo ta, sai na kawo da tafi ta muni a riwayoyi sahihai, wallahi azimi, mafi muni. Kuma me a ƙarshe za ka ga an fito da abin ƙarya ne. Yanzu nan da sun kwantar da hankalinsu, mun dubi girman ma'aiki, an ɗauko ta inda aka faru. Misali, kalmar ba ma guje da aka ce an mai da ma'aiki, ga hadisin nan ta nan na ɗauko don abin nan ɗauka ɗaya, biyu, uku, za mu taho tun da su suka fitar da abin nan. In an gama lokaci ya isa shi kenan. In ban kuma zaci minti 10 10 ba ne, gaskiya na rubuto ina neman bayanan nan, ba abin da aka sanar da ni. Yanzu na zo a can abin da aka sanar a ta farko mun tarar da duk saɓaninsu a yanzu. Da an ga minti 10 10 za a yi, kuma ga matsalolin nan ana son nunawa kawai za ka yi, ba zan ɗebo littafi 500 in taho da shi don ceton musulunci, ba kaina ba, ban da wata matsala a abin nan. Na zaci abin nan dan kishin musulunci za mu yi shi. Yanzu hadisin nan da magana wa inni lafil hujrati, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a yi shi ba. Da an biyo daki bayan daki, za mu fara tauna ta isnadin, kuma za ku ga abin mamakin da za ku yi hawaye, za ku yi hawaye in kuna kishin Annabi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, isnadin nan kirkirarre ne. Isnadi huɗu aka hada, guda uku aka hada aka murɗe su gu ɗaya, aka hada matani gu ɗaya aka murɗe dan a tabbatar da inni lafil hujrati. Kuma in na faɗi makoman nan, ga su, ga littattafansu, ga maraji'unsu. Mu tsaya mu tantance, shin gaske ne Annabi ya tare da Nana Safiya, ya sallami jama'a, ya tare da ita da shi da Anas yana shekara 15, ya kulle ƙofa suna tare? Da za a ce ka ce ba wannan mu'amala ba ce, riwaya tana na adhulu kama kuntu adhulu, kafin ayatul hijabi ta shigo, kafin ayatul hijabi ta sauka, da ni ake zaman nan. Riwaya tana nan ita ta inganta, shi yake zuba Annabi ruwan wanka bayan kwanciya da iyali, tana nan a cikin littafin nan. In ka haɗa riwayoyin nan da haka, dole a bada lokaci isasshe. Bayan da za a yi ma'anan nan ta fito a minti 60 mata ba za ta, sai an ɗauko an haɗa riwayoyin nan. Yanzu maganar da ya ce yunajiha, in mun tafi wani waje akwai ganawar magana soyayya ce, tana nan a cikin littafin, cewa da ita wallahi ina son ki, tana nan a Bukhari. Kuma ku kuka fi soyuwa zuwa gare ni. Sai me aka ta faɗa mutan Ansar mu akan ya gaya mata ke na fi so ko ku na fi so, ya ce mata ta bar gidansa ta tafi kwararru. Me yasa a gida ba zai faɗa ba gaban iyalinsa? Ganin fa kenan sun ruwaito, tana Bukhari. Da ya bi ta kwararan nan, me ya ce mata? Ina son ki. Tana Bukhari. Ko malamin ya san haka? Wallahi tana Bukhari. Me ya gaya mata? Na ji na soyayya ce, ina son ki. Annabi mai zama haka, wallahi ridda ake ta yi, wallahi fita ake ta yi daga musulunci. Mu girmama matsalan nan. A shirye nake in ni ban da wata matsala su fi ni gaskiya. Wallahi al'azim kuka nake. Ya za a littafan nan su ne rayuwarmu, a kansu muka ginu, har yau da su nake addini har gobe. Illa abin da na gan shi sahihi ciki da bai karo da sharaɗin manzon Allah ba nake ɗaukarsa. Ba ni da farin ciki ko misƙala da zatin wannan abin da nake gani. Mu yi abin nan na tsakani da Allah. A ɗau misali topic na farko, sun ce na ce an mai da Annabi kamar yanzu da yake cewa na ce kawali, na ce kamar, ban ce kawaliya. Annabi ya girmama kamar, kuma korewa nake. Kuma kalmomin da aka faɗa, shummi a waƙi biha wanzuri ila urqubaiha, haka aka ce ya ce mata ta je gun wata budurwa a wani gida, ta je ta sansana bakinta, ta gano masa cikar damatsan kafafuwanta. Annabi.
Ko muna da awar ƙaunarsa da girmama shi? Da ya zan fito da wannan a haka? Akwai buƙatar a ɗau topic one by one mu tauna. Da na ce hakan nan, ai ba kawai kalmar na faɗa yadda aka kawo ta nan ba. Karatu ne na zuba wataƙila kwana 30 ne mu kwan mu tashi, mu kwan mu tashi, natija ta fita. Don haka roƙon da nake muku, mu tsaya mu ceci musulunci, mu tsaya mu fahimci haƙiƙar me ya taso man na matsaloli. Ba ni da matsala da kowa, ba ni son rushe aƙidar kowa ko mazhabar kowa. Abin da ya dame ni, mu tsaya mu ceci lamarin nan, tunda kafirai yanzu abin nan duk ya shiga hannunsu. Littafan nan da ake googling ana duba, duk su suka dora mana, su suka yi net ɗin nan. Yanzu sun gansu, wallahi al'azimu ruguza annabi suke, kowa ya sani, kuma ba a je an tare su ba. Ni ɗin nan na je an Misira dan in tar Rashid, kowa ya san wannan. Na yi tikiti, na yi visa, na tafi, suka ke da na zauna. Ya yi kashi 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 kashi. Duk maganganun nan da na faɗa ba wacce bai ba. Kuma mutum ya kunna ya sa ya saurari masu yin waya, zai ji ba a challenging, ba a iya challenging. Kuma wannan abin da ake yau shine mafitar. Alga ta malam, ka dubi Allah, kaga ka'ida tun farko, ni yau na taɓa ganin ka, adalci aka ce kai. A ka'ida ta zama, me ya kamata a yi? Kamata yayi a samu mutum, a'a, shi chairman nake nufi, a samu mutum wanda na san shi, na san ɗabi'arsa, na san alaƙata da shi, na san zai fahimce ni bisa a tunda adalci aka ce za tsakani da Allah. Yau na taɓa ganinsa, kuma gashi yanzu an zo magana da sun gama su sai goyi bayan su. Ni kuma da yanzu hadisan nan da na kawo, dan Allah, meye faduwar mu in ya zama kissoshin can na Haibara da za a ce annabi bai shiga tsirara ba, ya ce annabi gwalayansa ya janye. Riwaya ba ɗaya bace, ba biyu bace. Cinyarsa farafat, gwiwa ta na gogar cinyarsa, haka yake fa a Bukhari. A ƙarshe waɗanda ake cewa a duba masu sharhin, mai Askalani ya ce wata riwaya ta ce gwadan ma sai da ya faɗi, gwadan sai da ya faɗi, yana cikin Fathul Bari. Duk na zo da su. Matsalar shine minti 10 ita duk ta dagula abin. Zato na topic za a ɗauka sai an gama a girman ma'aiki, sai an ƙure an gane su ne da gaskiya ko ni, sannan alƙali ya ɗau hukunci, sai mu tafi ta gaba. In yau ta isa, in bata isa ba, ai ta ƙara ranakun nan, ai ta ƙara su. Dan me? Mu ceci manzon Allah, mu ceci musulunci. Kuma a shirye nake in su ne da gaskiya in karɓe ta, wallahi da daɗin rai. Amma kururuwar da nake, an yi wa annabi abin da wallahi yan baya za su yi baƙin cikin da muka haife su a musulunci. Wallahi in na ɗaga wannan littafin akalla, in na nuna riwayar da take nan, kai ka san ba wani tawili da za a yi ya karɓu. Riwayar take cikin nan, isnadi suka ce sahihi, ba zan iya mai da ita ba. Na zaci za a so ake a fahimci abin, shi yasa na waro shi, nuna isnadin riwayar nan a ganta ita kadai. In ta tabbata, mun ruguje ma'aiki da kanmu. Kafirai kuma suna ta ganin abin nan, suna fito da shi. Ni dai roƙon da nake, a gyara usulubin nan, mu dawo one by one, a ɗauki topic ɗin nan. In sun kawo magana in mayar, in suna da ta cewa su mayar cikin mutuntawa da girmamawa har mu kai ga matsaya. Ina dalilan ka yanzu wannan littafin a minti 10 ko kwance su ya za a yi ko kwance su, sai in buɗe in karanta, a duba a gani haka ne. Yanzu wannan hadisin na tana da buƙata.
Za mu koma wajen Malam Kabiru, za a ba shi minti 5 ya yi ɗauraya a kan minti 10nsa